Lastu mubaddilan, ni ba zan taɓa canzawa ba. Fa mazhabu, kaga duk matafiyar da ghairul Hashimi ba ta Annabi Muhammadu ba, lastu azhabu, ni ba zan bi wannan guri. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min zalimin. To, ni a wannan majalisi mai albarka, mai masaukin baki, mai masaukin baki, har ga Allah ban shigo da niyyar in ce komi ba, saboda ajali da muke kai na gaggawa. Direban motar mu a filin can na ce ya tsaya, ya juya motar kawai ya tsaya, yanzu za mu shiga mu fito. Albasu Local Government za mu tafi yanzu yanzu nan. Kuma ana can ana jiran mu. To ina tsoron kar in tafi can in rasa nan. Shi yasa na ce lallai sai mun tsaya a nan. Shai Malam Mustapha Dakta ya tabbatar mana da daktan ne. Ana biya karatu kai ka ce kallon abin da ake faɗa ake, ko da ke kallon ake, tunda yana cikin ƙirji ko al'ilmu fi suduri la fi suduri. Ilimi a ƙirji yake ba a littafi ba. Abin da ka dawwana shi a kirjinka sai kawai kana kallo shi a cikin ka. Ya ba mu tarihi na Sayyidina Rasulullah, ya gaya mana irin fifiko na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da girma da isa, wanda na arma ya ce sai na yi yabo. To ai an gama yabo ko? Shaykhul Islam yana faɗa wa matar kan Busiri qawlan li qa'ili. Busiri bai ƙyale wani mai magana yayi magana ba cikin Annabi, amma shi yayi, shi shehu. Eh ko? Ya ce faqad ghadaru mutaraddama, inda ba su faɗi din ba ma ya fi inda suka faɗi yawa. Na ga guraren da ba su faɗa ba, to dan haka ni bari in ce. Ya je ta sukuwa ko? Yana gaya mana sabilu salamin bittiba'i siratahu huwa al-babu lil mawla wa laysa siwahu. Sabilu salamin, tsira kake so ka yi, so kake ka ba hanyar da za ta sadar da kai zuwa ga Allah, ya ce bittiba'i siratahu, yana bin gwadaban sunnar Sayyidina Rasulullah. Ya ce huwa babu lil maula, Annabi fa shine wannan ƙofar ta Ubangiji, wa laysa siwahu, ba wani manzon Allah ba. Wani annabi ba zai sada ka da Allah ba, wani annabi ba zai shige maka gaba wurin Allah ba. Kai daidai da taku ɗaya na ƙofa Annabi bai bar wa waninsa shigewa gaba ba cikin haɗa wani bawa da Ubangiji. Ma'ana wani manzan Allah bai da dama ko ta ƙwayar zarra da za a ce ya iya wuce manzan Allah. Na'am. To da haka masoya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai dai mu ce alhamdulillah. Ƙarin Malam Sabiu ga Saidi Shehu Malam Usman a bayana, ga shiyuk nan zakuna a gefe na, duka wannan majalin nasu ne wanda na san za a hau a tafi har zuwa inda ya kamata. Wanda waɗannan rijal ɗin da na lissafo gaba ɗaya a haihuwa ma ni ne na ƙarshen su, ni ne na ƙarshe gaba ɗaya.
Arama Malam Sabi'u da kada an ce Sabi'u na bakwai kenan ko? Muhammadu ne na bakwai a 'ya'yan da mahaifinmu ya haifa. Yayana ne. Ga Malam Usman, shi sai da lissafin ma ya ƙare shi ma ya fito. To duk ban zo ba. Bayan Malam Usman sai da aka ƙara samun wata sannan na fito. Kuma aka ce ni zan zo in zauna a wannan kujera in ce wani abu wanda ya ishe ni alfahari. Kuma lallai lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kadai abin a zo a taru saboda shi, kuma shine kadai abin a saurara. Babu wani abin so bayan manzon Allah. Shawul Islam yana tambaya ko ya ce wa hal ya ta'atta hubbu ghayr Muhammad, wai da mun ma ana son wanda ba annabi ba. Ya ce kai fa hubbu suwal mahi, son wanda ba wannan annabin ba, al'amayat wal fusu, makanta ne da fasikanci. Warastu ala tabdila lastu mubaddilan fama zahabu ghayru al-hashimi lastu azhabu. Yace ni lastu ala tabdila, ni ban ma san me ya canji ba, lastu mubaddilan, ni ba zan taba canzawa ba. Fama zahabu, kaga duk matafiyar da ghairul Hashimi ba ta Annabi Muhammadu ba, lastu azhabu, ni ba zan bi wannan guri. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. In annabi ya tafi sai mu bi bayansa, in ya tsaya to mu ma gurin yayi mana nisa ba za mu je. Da haka masoya sayyidina Rasulullahi, da Allah mu dage da karatu, kun ji? Muna wani lokaci wanda ba inda ilimi fardul kifaya ne, to yanzu ya kamata ya zama fardu aini. Inda in wani ya kai ba sai kai ba ko saboda an samu limami a unguwa, duk ba sai kun zama limamai ba, ko ba haka ba? To yanzu ilimi ya zama dole sai a yi. Jiya muna kan manhaja ta TikTok ko za mu je wani maulidi can Gezawa, sai nake ganin live na wasu 'yan ɓangaren da suke ganin ba za a yi maulidi ba, suna live suna magana akan Maulana Shehu Islam Alhaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu, suna magana akan wata maganarsa da yake magana akan wannan hadisi na Qudsi da yake cewa fa idza ahbabtuhu, sai ce kuntu. Wa idza ahbabtuhu, idan na so shi, Allah ya ce idan na so bawa, kuntuhu, sai in zama shi kawai. To wai nan gurin suka tsaya suka dinga cewa in mutum ya isa, duk wanda ya hau sai ce sai ka gaya mana inda Shehu ya samu wannan hadisin, waye ya faɗe shi, sai ka gaya mana. Suka tsaya a nan gurin, kana hawa za su ce maka gaya ka kawo inda Shehu ya kawo wannan, in ba haka ba dole kai da yawa Allah ƙarya, yayi wa annabi ƙarya. Ko kunyar faɗar an wa Allah ƙarya da annabi ba sa ji. A haka in ka gansu kai ka ce mutane, wannan furgar da suke kai ka ce furgar gaske. Malam, lokacin da suke cewa in an isa a kawo ɗin nan, littafi 11 ne zo kirjina, 11 wanda duka akwai a ciki. Kuma faɗa suke in an isa wai aka irin abin da babu ɗin nan kwata-kwata, ko taku ɗaya a neman maganar basi ba suke cewa babu ita. Ban damu da na same su a ce in kawo ba, saboda daman na san in na tura ba za su ɗauke ni ba, saboda sun san ni da nan ba ta da wani wayan a lokacin, ta wani wayan zan shiga in mamaye su kawai, sai dai su ji ni magana ta. Amma in suka san namba na ne, handle ɗina ne, ba su ɗauko ni ba. Na tura ko na tura na ce da Allah ɗauko ni, a taimake ni a ɗauko ni, suka ƙi su ɗauke ni. Ba fa gaya musu zan ba inda magana take, ko da sun ɗauko ni, tasu ta gasken za su tabbatar mun su kuma ta gaskiya da suka ce annabin ya faɗa ko hadisin wanne ne daidai, wannan an ji ba a san ina ya samo ba, wanne ne daidai? In suka kawo daidan sai in ce to shi kuma wa a tabbatar mun da annabi ne ya faɗa. Malam, me hukuncin hadisul qudsi? Hadisul qudsi zanni sabuti, zato ake annabi ya faɗe shi. Kaf hadisul qudsi duka ba wani ahadi ne, ba wani hadisul qudsi mutawatiri, babu shi. Duka ahadi ne, zanni subuti ne, zato ake annabi ya faɗa ko bai faɗa ba, wanda ya tabbata. To.
Ta ina har ka tabbatar da annabin ya faɗa, balantana an mai ƙarya? In suka tabbatar da mun da magana, in ba su tabbatar ba kuma sai in kawo musu wacce suke ne. Ba Allah cewa yi ma a ce ma babu ba, cewa yayi kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi ba, zan zama jinsa da yake ji da shi, zan zama ganinsa da yake gani da shi, zan zama tafiyansa da yake tafiya da ita, zan zama, ko ba ka Allah ya faɗa ba? Ba ka Allah ya faɗa ba? To shikenan, malaman kiyasi me suke fitar da kiyasi? Ko kiyasi baya cikin masajin tashri? Yana ciki. Idan malaman kiyasi suka kalli kaza, suka kalli kaza, kawai sai su yanke, sai su wuce gaba. In suka tattara abubuwa ba su faɗa, kawai su tsallake. Da Allah na zama jinka, yanzu Allah ya zama guda nawa kenan? Eh, Allah ya ce zan zamo jinsa da yake ji da shi. Kaga yanzu ya zama ji, Allah ya zama ji. Jinsa yanzu ya sunan shi Allahu. Zan zama ganinsa da yake gani da shi, ganinsa fa ya zama me? Allahu. Zan zama tafiyarsa wanda yake tafiya da ita, ko yanzu Allah ya zama me? Guda uku, ko ba ke ce ba? To don ku gane sharri ne, ba haka hadisin yake nufi ba, kuma yana buƙatar a samu ilimi cikakke kafin a iya warware irin wannan masail. Wallahi wallahi sai mun dage da kyan gaske. Wannan tafiyan ba ta wasa ba ce, wallahi ba ta wasa ba ce. Ɗaya maudu'in suke cewa, inda yake cewa الذكر والذاكر والمذكور يكون واحدا. Malam Sabi'u malamin larabci ne, dab yake da ya zama dakta a larabci. A ramma ita wannan wawun din ta adafi, idan ta jera abubuwa guda uku, daman za su iya zama abu ɗaya. Ita wawun ɗin nan, in aka ce wa zikiru wa zakiru wal mazkuru wahidan, yana nufin cewa duka ukun sun zama ɗaya? Ba haka yake nufi ba ga wanda ya san larabci. Wanda ya san larabci ba haka take nufi ba. In ka ce haka take nufi, muna da wata a Qur'ani, ita kuma ba inda za ka yi da ita. Allahu wa rasuluhu, sai ce a haƙƙu ayyarku ko huma hu, ya ce hu ɗin nan menene? Mufradi ne, ba jam'i ba ne. To yanzu Allah da annabi sun zama ɗaya kenan? Ba ɗaya ba ne, haka ne? To ta ya wancan kuma za su zama ɗaya? Cewa aka yi idan tamarra fi ala zalika hali, in ya ci gaba akan wannan halin da yake na ambatan Allah, idan tamarra ala zalika, in ya ci gaba ala zuwa wannan, ya ce wasala ila halin, zai je zai riski wani hali, zai shiga wani hali, ya kunu zakiru wal mazkuru wal zikiru wahidan. Abinda ake nufi, shi zai zama yana ji shi kadai ne yake ambatan, kuma ba abin da yake yi sai ambatan, ma'ana ambatan kadai ɗaya kenan yake yi, kuma shi kadai ne yake yi, kuma ba wanda yake ambata sai guda ɗaya, wato Allah. Shi ne maganin abin da yake nufi. Wahidan din tana nufin azzikir wahid wa zakir wahid wal mazkur wahid. Ba tana nufin gaba ɗaya in ka tattare suka ce ɗaya ba, suka ce an ce Allah ya zama bawa, bawa ya zama Allah. To ta ya za mu warware wannan in babu karatu? Eh, Shehu ya ce ya yi mi'raji, ya yi isra'i da mi'raji, gashi da kuma a diwani. Jiharan laqitul Mustafa bi uruji ila Allah min dil qawli waqt khuruji. Ko ya za ka yi da wannan? Shehu ya ce ya yi mi'raji, a fili ya ga Allah. Jiharan laqitul Mustafa, a fili na haɗu da Annabi Muhammadu, bi uruji, lokacin da nake tafiya ta, ila Allah, wajen Allah, waqtu khuruji min dil kauni, lokacin da nake fita daga wannan kaunin. Ya za ka yi da wannan? Sai a ce zo zo ka ji. Jiharan laqitul Mustafa, a fili na haɗu zababban Allah Annabi Muhammadu, ko bi uruji, lokacin da nake tafiya ta. Ai shari'a yake karanta maka, yana gaya maka lokacin da naje zan yi sallah. Tafiya gurin sallah, tafiya wajen waye? Wajen Allah.
Al-musalli yunaji rabbahu alaji, mai sallah ganawa yake da Ubangiji. Da na je gurin Allah zan tafi in sallah, sai na haɗu da Annabi a ina? A iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan ya Rasulullahi. Da kai a nan gurin ma a fili na haɗu da Annabi Muhammad. Waqtu khuruji min zil kauni, lokacin da nake fita daga wannan duniyar in nufi Allah. Ce ai ya ce ya fita daga duniyar ne, ya ce a idza ataitum ila salati fa farrij qalbaka min dunya. In za ka tafi sallah to ka cire zuciyarka daga duniya. Ya fita ko bai fita ba? A ƙarshe kasa sai ce ruju'i min al-maula li Ahmad nazila. Da na gama munajatin da Allah na sauko daga kirajin a wajen Annabi na sauka. A ina? Yana nufin da ya gama sallar sai ya zo attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan. Shari'ar ta kama baka sani ba kuma kana magana. Idan bayin Allah suna magana, in baka sani ba zo a gaya maka me suke ce.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La'uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La'uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.